Rayuwata, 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 rayuwata.
Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Ni ne naku Nasiru Rabiu har kullum a cikin shirin Rayuwata, wanda kamfanin Tubeless Media Concept suke ɗaukan nauyi. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel namu mai albarka, kada ku manta wannan shirye-shirye mun ɗauki nauyin kawo su ne ba don kuma saboda mu ilmantar, mu faɗakar, mu wayar da kan al'umma akan abubuwan da suka shafi gwagwarmaya ta rayuwa. Tun daga kan abin da ya shafi harkar kasuwanci, abin da ya shafi siyasa, abin da ya shafi zamantakewa, wato a rayuwar aure da ake yi ta zamantakewa a halin yanzu. Mata da yawa na fama da ƙalubale na rayuwa a sanadiyyar matsaloli da kuma rashin samun dace a rayuwar zamantakewa mai kyau. Wasu kuma suna cikin rayuwa mai daɗi ta farin ciki, a tsabagen rashin sanin gwagwarmayar da wasu suke yi, suke haƙuri, shi yake sa suke zama masu ƙorafi ko masu complain. Saboda haka a duk yadda ka samu kanka, ka kasance mai haƙuri da juriya. A wannan sati muna tare da baƙonmu daga jihar Katsina akan wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci. Abin da ya sa na zaɓi bata lokaci saboda duk wanda ya saurari labarin ta tabbas zai ƙaru da abubuwa da dama. Ba wata bace illa Zainab Abubakar Yar'adua.
To masu kallo, assalamu alaikum. Ni dai sunana Zainab Abubakar Yar'adua, wadda kuka fi sani da Aunty Z, CEO Aunty Z Fashion Gallery. Wasu kuma sun fi sani na da Aunty Z Order. Ni haifaffiyar jihar Katsina ce. An haife ni 1995. Na yi makaranta firamare, secondary school har zuwa diploma duka a jihar Katsina. Duk da dai na yi aure ina da ƙaramin shekaru. Na yi aure ina gama primary school aka yi min auren farko. Har Allah ya bani yara guda huɗu. So ina gidan aure na kammala makarantar secondary school ɗina tun daga JSS 1 har aji shidda. So daga nan wurin dai a lokacin mai gidan bai ba da damar in ci gaba da karatun ba saboda ɗan canje-canjen wurin aiki da ya samu a wannan lokacin. So tun daga lokacin muka ma bar garin Katsina muka koma inda ya koma yana aiki. To daga nan karatun sai ya tsaya. Inda na koma na ɗan yi, sai na koma na zaɓi bari to in ci gaba da sana'o'i tun da karatu bai ci gaba ba. So a lokacin dama already na iya sana'a irin ta ɗinki ɗin nan da sauransu. To a wannan lokacin da matakin secondary ɗin, kun san abu ga lokacin ƙauye ne. Sai aka ɗauke ni matsayin malama da za ta iya koyar da ɗalibai harkar tailoring. So na ringa koyarwa ina ɗan samun albashi na a wannan lokacin, duk da dai bai taka karya karya ba a wannan lokacin. Sai na ringa amfani da wannan kuɗin salary ɗin na ringa ɗan jari na ɗan yi ɗan cincin suwaye haka da sauransu, su soɓo, su har su awara dai da sauransu. Wannan lokacin dai duk na yi business ɗinsu. To daga baya dai aka zo aka ɗan samu matsala, muka zo muka rabu. So bayan mun rabun ne na zo na yi joining, na samu certificate, na samu form na cike, na je na yi koyan makaranta irin wadda ake koyar da salon. To ni dama tuntuni ina da interest gaskiya a lokacin yadda masu salon da gyaran jiki su make up, abin yana burge ni sosai. So lokacin aka fara talla wannan form ɗin, cikin ikon Allah muka je kuma muka na samu wannan form ɗin. Tunda a lokacin ba ma da kuɗin ka za ka siya ba, sai ka yi sa'a ma za a baka, gwamnati za ta ɗauke ka wannan lokacin. Muka yi wannan training ɗin wata 9, kuma alhamdulillah na hito cikin best student a wannan lokacin.
Masha Allah.
Muka samu cikin waɗanda aka ware aka ba su tallafi, janareto da kayan salon da irin kayan makeup da ɗan kit dai haka da ɗan jari 50,000 wannan lokacin.
Masha Allah.
So a wannan lokacin ina gida ban yi aure ba. So sai na ci gaba da amfani da wannan sana'ai na ringa yi a cikin gida. Makeup in ya kama in jagwalgwala tun gida, ina ɗan ƙaƙƙara trying har ta kai gama dai ina ɗan zuwa wasu wuraren in ɗan yi. So daga nan dai da wannan jarin, cikin ikon Allah na yi ƙoƙarin neman form kuma again. Na zo na yi joining, na shiga makarantar Ɗan Fodiyo. Na yi joining karatu. To daga nan Allah ya kawo miji lokacin.
Bayan mun ɗan yarjejeniya da shi, zan yi karatu, zan yi kasuwanci, da a lokacin da ya amince. To, ina karatu, ina kasuwanci. Kun san kasuwanci ga karatu ga aure, shi kanshi ba ƙaramin abin ga. To, irin wannan gwagwarmaya zan iya cewa na saba da ita. Tunda na yi aure ina da ƙananan shekaru, kuma a lokacin na yi joining JSS 1, ga karatu ga haihuwa, kuma haihuwa a lokacin kai da kai. Duka yaran zan iya cewa duk na haife su ne kusan kai da kai ga baki ɗayansu duka, ba su bambancin shekarunsu bai shekara 1 da watanni ba, ɗaya ma bai iya ba ɗan uwan shi shekara ɗayan ba dai, haka dai da sauransu. Har aka haifi guda huɗun a lokacin. So na saba da wannan, ya zan fuskanci irin wannan ƙalubalen na ya za ka kula ga aure, ga karatu, ga kasuwa a wannan lokacin. So daga nan dai gwagwarmayar rayuwa ta ci gaba. Na zaɓi da in ba da tarihin rayuwata ba don na tona asirin kaina ba, sai don na ga nasarori sosai da mata suke samu akan kasuwanci. So sai na ga mata da yawa suna zuwa suna ba da nasarorin da suka samu na rayuwa da kasuwanci da sauransu. So duk nasara tana tare da ƙalubale. So kamar ni na yi kasuwanci, amma kuma daga ƙarshe ƙalubale ya biyo baya. Wanda wannan ƙalubalen ya sanya ni tattaki ba don tona asiri ba, ba don tona asirin wasu daga cikin wa'anda muka yi kasuwanci da su ba. Na yi haka ne domin na san duk wadda take kasuwanci dole ne za ta fuskanci ƙalubale na rayuwa, ko ba irin wanda na fuskanta ba, za ki iya fuskantar makamancin haka. So jin takaitaccen tarihi na zai sanya ke da kike kasuwanci, za ki fara ne ko kina ciki, ke ma ki yi taka tsantsan da irin jarabawar da na shiga, da irin halin da na faɗa ta sanadiyar kasuwanci. Na yi kasuwanci, na juya kuɗi lokacin da na kasuwanci, aƙalla na juya kuɗi sun kai miliyan 50. So amma daga baya ƙalubale ya zo ya riske ni, aka kai matakin da yanzu ban da jari ɗaya na kaina. Kun ga wannan babban darasi ne da kuma ƙalubale. Wanda cikin ƙalubalen da na fuskanta a cikin wannan kasuwanci ta kai ga har na je prison kusan sau uku. Banda crisis da matsaloli da na ta fuskanta wanda har yanzu ma nake cikinsu. Wannan shi ya sanya na yi tattaki na zo nan domin na ba da takaitaccen tarihi na game da irin ƙalubalen da na fuskanta.
A tun lokacin da kika yi reaching ɗina da na saurari bayaninki, gaskiya ni kaina na tausaya miki, kuma da ke na ɗan saba jin matsaloli shigin irin naki, ban taɓa ba wata mai irin matsalar ki dama ta shigo cikin wannan shirin ba. A tun lokacin da muka yi hira da akwai wata wadda muka hira da ita, Mrs. Ozaru, ta magana cewa ta zuba kuɗinta a irin free order ɗin da kuke yi. So na zaɓi ina son in yi magana da Janu wadda take cikin wannan kasuwancin, ba wai ita ma ta sa kuɗinta ba ne kamar yadda waccan ta sa. A ita ta san abin ka'in da na'in.
Issue ɗin nan da muka shiga har dai case mun yi a EFCC. To ka san da EFCC da police station ba ɗaya ba ne wurin bincike. Don gaskiya lokacin da waɗanda suka kai ni ƙara suka kai ni can, sun iyakar bakin ƙoƙarinsu a wannan lokacin wurin tantance bincike sosai da sosai, ba kamar can ba. Tunda har alfarma muka samu a lokacin da yake na je ma da ciki, har alfarma muka samu bayan ɗan lokaci da na zauna a wannan wurin, don ba su ma san lokacin ina da ciki ba, da ban yi wannan zaman ba. Aka sallame ni, na je na haɗo amount ɗin kuɗin da ya samu, muka zo muka kawo, sannan aka zo aka tsara duk month za mu ringa kawo 300,000. So 300,000 ma muna kawowa duk wata, daga baya ma duk abin da ya samu muka ringa kawowa. Sannan kuma da kansu suka ce mani in zo in shigar da ƙara akan nima wadda nake bi. Hakan zai taimaka man nima in samu in warware. So abin da ya taimake ni da na samu sauƙi a hannunsu, wadda aka kawo a wurin, nima na kawo wadda nake bi kuɗi.
To shi yasa na samu sassauci a wurinsu, tunda su dama ko abin da suke duba kenan. Sakamakon police station, ko ka je in ka ce ga inda ga wanda kake bin kuɗi, sai a ce ba ruwan, sai su ce ba ruwansu da wannan zancen. Kawai abin da aka sani, ke aka ba kuɗi, ina kuɗi, kawai kuɗi aka sani zaki ba da. So gaskiya na samu, tunda har yanzu ma waɗanda suka kai ni ƙaran ban warware da su ba. Muna ta raising ɗin kuɗi, don wani lokacin wasu month ɗin ma sai su zo su wuce babu ma kuɗin. Amma haka dai za mu je signing dai ne za ka je ka yi a tabbatar dai baka gudu ba, kana nan da sauransu. To kuma yanzu bayan shekaru 2 da na muka shafe an sha wahala da sauransu, ita wadda ta ci kuɗin an samu an kamo ta. To an kamo ta kuma lokaci a ƙwarace, tunda an kamo ta babu kuɗin. Meye babu kuɗin? Tunda akwai waɗanda sun linka ni kuɗi a hannunta. Su ma duk sun shiga giwa kenan.
Ainihin giwar ta kamu kenan.
Yawa Ta kamu yanzu duka. Ina jin yanzu ba a yi ma wata 8 ba da yanzu kamo ta. To tunda dai aka kawo ta, tunda ba wasu kaya maka ansa da yawa ba cikin
Ita akalla ana binta kuɗi ya kai nawa?
Ita yanzu akalla kuɗin da muke binta ya kai kusan miliyan 17 yanzu.
Eh, kamar misali tunda kin ce kuna da yawa, kamar a harsashe kin samu labari ta ci kuɗin mutane ya kai miliyan nawa?
Gaskiya a yanda na ji dai ana cewa kuɗin da ke kanta ya kai miliyan 800. To daga nan da zan iya cewa daga nan issue ɗin ya fara zafi. Daga lokacin da na zo EFCC kenan. Inda waɗannan suka kawo ni, bayan gama tantance lissafi da sauransu da muka yi da su, aka daddage magana dai da kuma to ya za a yi kuɗin su fito. So na ce ni dai a yanzu ban da komi da ya rage, da abin da nake da shi na siyar. Kamar dami dami na lissafa 'yan kadarori na da na sassida na sassallama mutane. So dama su dai a ka'idar su da abin da kika ce kin siyar ko wani abu, za su yi bincike su tabbatar da haka. Da information da komi duka na ba da, da details da wanda na saida mawa da wa'anda na siya duka dai da sauransu. Ce to yanzu za su ba da condition ɗin beli ɗina, ba za su a ka'idar su ba za su riƙe ni ba. In yau ma na kawo condition, na cika condition beli, za su ba da ni. So kuskuren da aka samu wannan lokacin, mijina bai gaya masa cewa ina da ciki ba. Muna gaya maka cikina ba irin girma gare shi da zai fito a ga ina da ciki ba da sauransu, sai dai irin na yi dai ƙiba haka da sauransu. So aka dai banni nan, na yi kuka ba wai ƙaramin kuka ba a wannan lokacin, da zuciyata lokacin har wani irin ciwo take ma wannan lokacin. Yan uwana gaba ɗaya kowa ya tafi, aka banni akan ba za a ba da beli ɗina ba sai an kawo kuɗi. Aƙalla mu je mu raising ɗin ko kuɗi miliyan 3 ne a wannan lokacin. A lokacin ban da su gaskiya.
Miliyan, to a ina aka tsaya, miliyan 20 ɗin ko miliyan 11 da Ok, an dawo miliyan 11.
Miliyan 11 dai. An dawo a nan. So shi ma a wannan lissafin an yi lissafi akwai kaya da aka ba su na miliyan 1 da wani abu. Kaga kuɗin su sora miliyan 10 da ɗan wani abu a lokacin. So za mu je mu kawo kuɗi, ana son miliyan 3. So muka dai tafi. Tun da suka tafi babu wanda ya ƙara kiran waya, babu wanda ya sake, tun da waya ta dole dama za su anshi wayarka da sauransu. Sai da ƙyalma sannan na nemi alfarma aka bani wayata, na kira mijina, sai ya ce to su me za su iya yi? Na ce to ai ni ina nan rufe, na yi tunanin za a je a yi sourcing ɗin kuɗi ne a kawo da sauransu, saboda ga halin da nake ciki, ko abinci ban iya ci tun da na zo. Tun da a lokacin lafiya lau da makwanci mai kyau da abinci, abinci ma sai kun zaɓa, in kuna da ma matsala da abinci sai ma an tambaye ku akwai wani matsala da kuke ji ga abinci. Kuma in baki iya cin abinci, in kina da kuɗinki lafiya lau, za akwai ɗan aiki wanda zai sau maki da abin da in kaji kike son ki ci ma za ki ci a wurin. Kuma sun amince za a iya kawo maka abinci ka ci. So ba wani matsala da sauransu. Kuma a lokacin ba zan ce ba ma'aikatan su wasa da dariya meye komi dai haka dai da sauransu. Irin dai kawai an kawo ka ne ana tuhuma ka da laifi ka ansa. So ban dai iya cin abinci ga damuwa, sannan wani nawa bai ƙara takowa ya zo inda nake ba. Za dai a fiddo ni a kawo ni ofis, a man gama man tambayoyin da za a yi mani, a maida ni cell ko kuma a maida ni nan wurin su inda nake, tunda sun gani mace ce ana bari na.
Dan lokacin da aka kawo ni cell, wadda muke tare da ita, wata mu biyu ne aka kawo. Wata na iske wata, amma washe garin da aka kawo ni ita ta fita. So na zama ni kaɗai ce cikin cell ɗin. In na shiga cell ɗin nan ba abin da nake so sai kuka da damuwa. Ban iya cin abinci ga ciki. Mutane idan suka kai ƙara police station, sai in ce masu to ni dai yanzu ban da kuɗi, amma ina da kayan kuɗi a cikin shagona. Za ku iya zuwa mai lissafi ku abin ga. Wasu daga cikin lafiya lau za su amince su zo su zaɓi abin da suke so, a yi lissafi, ko ba complete ba dai an rage.
Na'am.
Wasu kuma da akwai wani abu da ke cikin zuciyarsu a wannan lokacin, sai su ce su ba su son wannan kaya. Kawai abin da suke buƙata kuɗinsu ko kuma abin da suka yi oda. To a lokacin ba wannan kayan, tun daga matsalar da muka zo muka samu daga waccan matai. To dole waɗannan kayan zan ɗauko su a hiddo su. Wallahi idan na fiddo, kaga sabbin kaya ne ba a ma ɗinka su ba. Duk da cikin shagon ma akwai irin ready made haka na kaya, ko wurin ɗinka su shi kanshi na kashe kuɗi sosai. Tunda a wannan lokacin shagon ba zan ce abin gaba, amma gaskiya a lokacin yadda aka ringa faɗi sada na buɗe shago, ba wata mace da ta buɗe shago kamata a Katsina. Irin shago da ya ƙunshi komi, kuma duk abin da ka je a cikin shagon za ka samu.
A wannan shekarun?
A wannan
2000 nawa kika buɗe?
2002 ne.
2000, 2022, okay, now.
2022. Eh,
An samu kamar shekara 3 yanzu kenan.
yanzu shekara 3 kenan a lokacin dai.
Na'am.
Saboda komi ka zo a cikin shagon za ka samu. Akwai ready made ne, kayan yara, kayan kicin, shaddoji, takalman yara na maza, duka komai akwai, atamfofi, laces.
Masha Allah.
Za ka zo ka samu komai akwai a cikin shagon. So a lokacin ban da yadda zan yi, haka na ringa fiddo waɗannan kaya. Zan kai su kasuwa a saya. Duk ɗan kasuwan da ka kai ga sai ya zidda ka. Sannan zai ɗauki kuɗin. Wani lace ɗin ma sai kusan rabin kuɗin shi, saboda an ga a buƙace kake kuma urgent ake buƙatar kuɗin.
Na'am.
Haka za a karya kuɗin wa'annan kayan sannan ka zo ka yi. Kuma in ka zo ka kawo ma wanda yake binka, baka sallame shi ba baki ɗaya na wannan kuɗi da yake binka. So haka dai muka dinga yi. So last dai muna dai ta ragewa a wannan lokacin dai, in mun je police station dai yadda za a yi sasanci, saboda kana da kayan kuɗi. Kuma kana dai da abin da za ka iya saidawa ka rage matsalolinka. So akwai ɗaya daga cikin wasu suma guda biyu. Dan ni a lokacin idan ka ce kana son kaya, sai ne maka kwatancen wace ce ni, gidana da sauransu, irin dan dai kai trusting ma.
Don mutum ya samu yana da
Yauwa, mutum ya samu natsuwa. So a wannan lokacin zan iya cewa sakamakon waɗanda a lokacin suka yi oda, ba wanda ma ya san gidan da suke ko inda suke rayuwa permanent da sauransu kamar ni, tunda ni 'yar Katsina ce. Duk inda zan je an san dai gidanmu a Katsina. Da an hiɗi family name ɗinmu an san mu. Na mai gidana an san mu, to ba wata hanya da zan iya guje mawa ko in gudu ko in te wani wuri a wannan lokacin da sauransu.
Na'am.
Kuma gidana dai nan dai gidan dai. So ko da yaushe cikin kawo 'yan sanda dare da rana. Wannan zai kawo complaint ɗin shi, kuma cikin ikon Allah a lokacin za mu je police station, za a yi sanya da za a yi solving ɗin problem ɗin, a rage abin da za a rage, wasu kuma a sallame su haka dai. So daga baya dai har aka zo da dai abubuwa dai duk sun zo sun ƙaƙƙare. Shago ya ƙare, babu komai a cikin shi. Mun rufe har mun ba da maki. Na a lokacin akwai ma kusan 3 months da ya rage mana a wannan, tun da har mun biya shekara ɗaya, mun sake biyan shekara na biyu. Duka shagon shekarar shi ma 2, bai yi da shekara 2 ba muka rufe shi a wannan lokacin. To shago dai ya ƙare, duk wani abu da ke akwai babu a wannan lokacin.
To fa. Wow.
Sai ɗan abubuwan da ba a rasa ba, kayan ɗaki da ɗan abubuwa namu na mata da kaɗan saya na mallaka, ɗan zobe meye da sauransu a wannan lokacin. To akwai waɗanda sun fi kowa kuɗi lokacin a wurina. Suka kira ni, su ma sun zo shago sun ɗauki abin da suke so na kaya. Suka kira ni suna son kaya, suna su yanzu ya za a yi da maganar kuɗin su, su sun gaji meye meye. Na ba su haƙuri lokacin. Muka je har ofis ɗin yayana, aka yarjejeniya da su, aka yi maslaha akan cewa duk wata za a ringa ba su kuɗi.
Na'am.
At least lokacin, saboda komi ban da shi. Farkon issue ɗin abin da ya fara kawowa cikin manyan makamai da na gaya maku, ɗaya daga ciki aka gano cewa kuɗin da ta zo ta ansa sama da miliyoyin kuɗi, ba ma oda te ba a wannan lokacin. Duk da ni ina da good time, saboda mutane da yawa sun san cewa suna oda wurina.
Wasu ma wurin manyan man suke zuwa su sai kaya, amma sun gwammace su zo wurina su sai kaya. Saboda duk inda zan shiga in fita, ko kuɗinka ko kayanka, zan yi maka ƙoƙari a wannan lokacin. So muka zo suka zo man da magana cewa ashe dama ba oda kuke na kayanmu ba. Lokacin ni ba ma wurinta ne oda ba, suna dai ɗaya daga cikin manyanmu. Tunda wadda na sai kaya wurinta ita ma kusan yarinyar ta ce, ita wadda aka fara rufewa. Tunda lokacin da aka rufe ta ta kai kusan 6 months. So daga nan dai fitina ta fara. Muka fara fuskantar wannan challenges. So abin da ya fi fara taɓa ni shine abu na farko. Wadda ta fara kai ni zan iya kiranta aminiya ta ce. Tunda zan iya kiranta duk wanda zai gaya maka sirrin rayuwar shi ya zo ya nemi taimakon kuɗi wurinka ka bashi ya je ya juya. Gaskiya zan iya cewa ina jin sau ɗaya na taɓa neman rancen 100,000 a hannunta. Amma ta karɓi kuɗi wuri na rance miliyan 1, miliyan 2. Duk ko irin da yake ita ma tana personal order tata daban ta kanta. Ko kuɗin shipping ya ɗan kakare mata, za ta fitar da kaya ta zo ta min magana da Allah, anti Zee, ki taimaka min kaza. Haka dai su zo gidana, da yake ni da yake lokacin mijina ba ma bari na yake ina shiga sabga ƙawaye ko wani abu da sosai ba. So yawanci za ka ga su za su zo gidana su yi ni ko su zo mu yi lissafi, abin da suke so ma sai sun zaɓa za a dafa masu abinci. Muna dai mutunci sosai da sauransu. So abin ya taɓa ni da a lokacin ma ban lafiya, kwance nake, an kai ni asibiti an sallamo ni. Ina ma gidanmu. Mai gidana ya kira ni a waya yake ce mani an kawo sammaci police station ana neman mu. Na ce ana nema na lafiya? So ban san lokacin wadda ta kai ni ba ya gaya min police station ɗin, don haka da abin da nake yi zai zo nan gidanmu ya ɗauke ni. Ban lafiya fa a lokacin. Haka dai ya ce man ba wani abin da zai faru dai haka da sauransu, kawai mu je, ba magana ba ce ta kuɗi, ai duk kowa ya san me ke faruwa da sauransu. So a lokacin muka kama hanya muka je, wato lokacin da na je muka ido huɗu da su, ita kanta ta ji kunyar da muka haɗa ido. Saboda ganin irin mutuncin da muke ma juna, a ce wai har za ta iya zuwa ta kawo ni police station. Aka zo suka yi ta maganganu a wannan lokacin, don lokacin ma har tana claiming ɗin kuɗin da suka fi wannan. Na ce mata to idan baki manta ba lokacin ni ma da ɗan tado mata da abin ga, na ce to tunda abin ya zo da haka akwai kuɗaɗe ma da wa'anda baki ma kai ga dawo man da su ba. Duk za mu iya sa su cikin lissafi, ba wani abu ba ne ba. So a lokacin da yake ina da lauya, sai na kira lauya na, na yi mashi bayanin da abin da ake ciki, sai ce to abin da za a yi yanzu. Idan an kai ƙara police station, ƙarshe dai kotu za a kai. Duk case ɗin da ya je kotu ba za a ci gaba da yin shi police station ba. Ba don ki ci mutuncinsu ba, ba don ki wani abu game da su ba, kawai abin da ya dace za a shigar da sammaci kotu. Mu haɗu a kotu gabaki ɗaya da su. Mu je a yi sasanci can, a tantance lissafi can da sauransu. So a wannan lokacin an ba mu damar mu je mu yi lissafi. Mu kuma lokacin sai muka yi magana da lauya, sai muka shigar da case ɗin kotu. Ina ƙararta akan ta zo mu tantance lissafi tsakanin ni da ita. So a lokacin kuma sai suka ƙi zuwa kotu. Sai suka ringa nuna ai ba mu yi masa adalci ba.
Tunda na ji a duk bayanin da kike kina yawan faɗan cewa mai gidanki yayi kaza, it means kamar yayi iya bakin ƙoƙarinsa, musamman za a iya cewa kamar mai gidan naki na biyu wanda kusan matsalar ta faru lokacin da kuna tare. Kamar a fahimta ta a bayanin ki yayi iya bakin ƙoƙarinsa wurin taimakon ki ka'in da na'in. Kin san akwai abin da yake fin ƙarfin ka. Duk da dai cewa miji da mata, no matter how it is, ko me ka shiga matarka za ta iya tsayawa a kanka har ka samu daidaito, kuma shi ma ko me kika shiga zai iya nasa. Amma kina ga ba matsalar ba ce yasa ta fi ƙarfinsa da yawa.
Abin da ya shafi aure da kuma kasuwanci. Shi wannan na biyu zan iya ce maka duka kasuwancin nan a gidan shi na yi shi. A gidan shi na yi kasuwancin nan, a gidan shi duk abin da na zama a gidan shi ne. Sannan kuma matsalar nan a gidan shi na same ta. Ɗaya kenan. Sannan kuma akwai abubuwan da zan iya yin hiding ɗinsu a cikin zamantakewan mu.
Na'am.
Amma akwai abubuwan da dole wasu abubuwan zan ɗan faɗe su. Kamar yadda na gaya maka, wannan kasuwancin Allah dai ya yi zan ɗaukaka. In zama kuma abin da na zama a cikin kasuwancin ɗin nan. Amma ba da supporting ɗin shi ba, gaskiya. Saboda lokacin da na zo na fara business ɗin nan da kaɗan da kaɗan, Eh, ya san ana yin business ɗin. Amma lokacin da ya ga ana business ɗin da miliyoyin kuɗi.
Na'am.
So lokacin ne sai ya gwada damuwar shi. Ya za a ce ana dealing ɗin waɗannan miliyoyin kuɗin?
Eh, to ai yana da gaskiya tunda kin ga kuna tare kuma bai san ta ina kuɗi ya shigo ba.
Ka gane?
Daman kuma na san maybe maybe ko ya hakan dai gudun wannan matsala yake tunani ko wani abu.
A'a, kafin wannan lokacin. Kafin wannan lokacin ba wai ɓoye mishi nake yi ba.
Na'am.
Shi business ɗin ne kwata-kwata bai so. Ai ka san na ce maka na yi me yake da suna, ina da certificate na beauty salon da make-up da waye, har ma ina yi gidanmu.
Na'am. Na'am.
So kafin mu aure sai da muka yi da shi zan yi business, zan yi karatu, duk ya amince da waɗannan. Amma bayan mun zo mun yi aure da shi sai ya nuna duk waɗannan abubuwan bai yarda da su ba. Shi bai yarda mata su ringa zo mishi a gida ba.
Eh, to ai kin san wannan yana yiwuwa ne, ana canja ne, maza da yawa na canja ne in suka ga taku ya canja. Normally kana da matarka, akwai yanayin da kuke tafiya a tare. In ka ga cewa ko wasu abokanan hulɗarki da suke zuwa gidan bai yarda da su ba ko wani abu makamancin haka, kin ga dole zai ja layi.
So gaskiya ni zan iya ce maka duk wanda ya san ni ma ban da wata ƙawa wannan takamaimiyar ƙawa da za a ce wannan ƙawata ce muna good time da ita ta zo gidana, ban da irin ma dai ƙawaye barkatai da sauransu tun fil azal ma.
Na'am.
Ballantana a wannan lokacin kuma da na zo na haɗu da shi duk irin waɗannan abubuwan bai su. So a wannan lokacin ba wai yabon kaina zan yi ba. Ka samu macen da ta riƙe wannan miliyoyin kuɗin a wannan lokacin, tana business, tana waye da sauransu, ta kuma san 'yancin kanta, amma a ce duk dokar da mijinta ya ɗora mata wannan dokar za ta bi. Kaga yanzu kamar zan iya ce maka tun da nake ban taɓa zuwa gaban kyamara ne magana ba. Komai da nake a social media ina da waɗanda suke mani a banga bai yadda ba. Ki zo a social media ko wani abu da sauransu, duk na yarda da wannan. Saboda farko lokacin da ma muka yi aure gaba ɗaya nuna manya ma bai ma sai in riƙe babban waya. So ni kuma mun riga mun yarjejeniya da shi zan yi karatu, zan yi business. Ta ya za a yi ka hana ni business, ka ce baka yadda mata su shigo gidanka ba, kuma yanzu ka ce kan ma in riƙe babban waya? So a lokacin ko makaranta da na ringa zuwa, ina zuwa makaranta ta sanadiyar matsalolin da na ringa samu da shi har sai da na samu carry over a makaranta. Saboda in ka ga ya banni na je makaranta, to shi zai kai ni, shi zai ɗauko ni fa.
Yana son ki ne sosai. Akwai kishi.
Eh, akwai wannan kishin, don wannan kishin da ya yawa shi ya ringa haddasa mana matsaloli sosai. Tunda yanzu kamar idan kaya suka iso sai dai a ba da namba ɗin shi.
Sai dai shi ya je ya ɗauko.
Yawwa.
A to ai yayi supporting ɗinki ai.
Komin dare shi zai fito ya karɓi wannan kayan, bai yadda in fito an saka ba ko in yi magana da wani.
To ai yayi supporting ɗin business ɗin ma sosai kenan. Allah sarki bawan Allah.
To a lokacin sai ya nuna cewa shi wannan business ɗin ya kamata a zo a zauna da 'yan uwana. A ji gaskiyan maya business ɗin nan yake.
Ta.
Ka gane? Kafin ma business ya nisa ma har ma mu zo mu dealing da ita wannan matai ma a samu wannan matsalai.
Na'am.
Aka zo 'yan uwana suka ce to ya zama wajibi duk abin da nake in buɗe mai ya san me ake ciki me.
Amma ni ina da tambayar da nake so na miki kafin ki shiga nan. Kuma ina son ki amsa min tsakaninki da Allah, ba wai don kun rabu ba ko wani abu. A shi alkhairi, wanda ya maka alkhairi ya maka, musamman abokin zama na rayuwa aure. Da Allah me kika fahimta a tattare da shi? Kuma sannan me kika experience na rashin gaya mai? Rashin gaya mai ya yi contributing wurin shiga ki matsala ko kuma a'a kina ganin babu wani abu misali? Sannan kina ganin a yadda kika faɗa ko kaya aka kawo zai taso ko mun dare zai je ya karɓo, kin ga it means ya nuna yana son ci gaban ki. Kin gane? Like kina ganin cewa kamar ba wannan business ɗin ne baya so ba saboda yana ganin kamar akwai wani abu na rashin gaskiya. Kin gane? Tunda to an ce za a tura kuɗi miliyoyi kaza, za ki karɓi kuɗin mutane, za ki menene ba tare da saninsa ba. A naki tunanin zuwa yanzu baki ji cewa wannan kuskuren na gap communication tsakaninki da shi ya jawo miki matsaloli a cikin matsalar da kika shiga ba?
Ai kamar yadda na ce maka shi business ɗin nan ba a ma sanya sanwa shi gadan-gadan ba sai da izinin shi da kuma jawabin ya ma business ɗin yake.
Na gane.
Sannan a lokacin ko me ake ciki daidai da transaction ɗin kuɗi idan za a yi tare muke zuwa mu yi tare da shi.
Eh, wani guri kuke zuwa ku tura?
Za mu je banki tare da shi mu yi transaction mu tura.
Na'am.
Ya raka ni mu je da sauransu.
Sannan kuma in za a karɓi kaya zai ce shi bai yadda ba. Kaza kaza, ana magana da maza, miye miye da sauransu. Kawai dai abin da na fahimta, ba zan iya ce maka wai bai yi ƙoƙari ba. Tunda duk yadda mace take da mijinta, duk irin matsalar da za ta samu da miji, dole ne duk sharrin shi yana da alkhairin shi. So ba zan iya cewa wai bai da wani alkhairi da yi min a rayuwa. A'a, ba zan ce ba. So amma menene, tun kafin ma business ɗin, wannan kishin da wannan abubuwan da ya ringa sawa na matakai, babu yadda za a yi matarka ta rayu a ce ba za ta yi business ba.
Ba zai yiwu ba.
Ba za ta yi karatu ba.
A wannan yanayi da ake
Ba za ta yi hudda da kowa ba. To irin wannan matsalolin muka ringa fuskanta. Baƙo ma ya zo gida bai yadda ba. Yan uwanki ma in za su zo sai ya sani. Haka na dinga haƙuri, in ne complain gida sai a nuna min ya fi ni gaskiya. Haka kuma ne ta biyayya. Wata baƙuwa ko da su duk yanzu kamar da na ce maka suna zuwa gidana a yi lissafin kuɗi, to duk sada wani kwastoma na zai zo da sunan a zo a yi lissafin kuɗi, to ranar ba zaman lafiya ni da shi. Kuma ba zan bari fa su zo ba sai da izinin shi. Saboda bai ma yiwuwa baƙo duk yanda nake da shi ba zai tako gidana ya zo ba sai mijina ya ba da izini. Ko ya nake da kai, in kuma bai ba da izini ba, ina ji ina gani, zan ce ma ka yi haƙuri.
Ba zai yiwu ba.
Ina cikin wannan damuwai, amma mama na za ta nuna ai ba wani abu ba ne ba, ke dai ki ba aurenki. Yanzu sai ya ringa ganin kina samun kuɗi ne shi yasa kike ganin ba zai iya tsawata maki ba, ba zai sa doka ki bi ba, irin haka da sauransu. Sannan kuma da na zo na shiga wannan jarabawai, duk inda za a je, duk inda ka san lokacin muna da auren mu tare, duk inda ka san za mu je police station tare za mu je da shi. Amma daidai da kuɗin mai da za a sa a mota a je wannan police station ɗin sai na ba da kuɗi an sa.
Amma dai yana da mota.
Yana da mota mana. Ka gane?
Eh.
Sai na ba da. Sannan duk wani kuɗi da za a ba da monthly ko ina za a je a yi sourcing, zai ce man bai da shi za a ba da. Ni dai ni zan yi wannan sourcing ɗin da sauransu in ba da shi. To kaga me zan ce cikin wannan abin? Ai kaga ni ba zan ce wai ya taimake ni ba. Tunda abin da zan auna matsala in ma na shige ta can yanzu kamar gidan yaron da na je na biyu, ta sanadiyar shi na je gidan yari na biyu.
A sanadiyar shi kuma?
To ai kaga da na ga na haihun nan mutane na ta zuwa. Na ga tun da na baro ga ɗinki an min, na ga na je an rufe ni police station kusan kwana 3. So da na ga abin nan yana neman ya taɓa lafiyata sai na ɓoye. Na ɓoye kaina lokacin.
Kamar ya kika ɓoye kanki?
Na ɓoye kaina, ko an zo gidana ba za a same ni ba. Muka tashi daga gidan gabaki ɗaya.
Har da shi?
Har da shi. Muka tashi daga gidan nan gaba ɗaya muka canza wani gida wanda ba wanda ya sani, ko ƴan uwana ba wanda ya san inda muka koma. Daga ni sai shi. Bayan mun canza wannan gidan sai lokacin accident yayi.
Yayi ko kika yi?
Yayi, shi yayi accident.
Na'am.
Da yayi accident aka kira ni yayi accident, hankali na tashe, na manta da halin ɓoyo nake. Mijina an rufe shi, wai yana can asibiti kwance kai. Yayi accident aka kira ni gashi gashi yana can mashin ya bige shi waye da sauransu. So hankali na tashe kawai na hito daga gida na taho asibiti. So ba a san su waye ba, su waye suka je suka faɗi, suka ce ai an ganni asibiti. Kawai sai aka zo da 'yan sanda da police station, da 'yan sanda daga police station, mota guda.
To fa.
Dama ana ta nema na wanted. Kawai aka zo aka cafke ni cikin asibiti.
Sarki.
Aka tafi da ni. Dan lokacin shi yana gadon asibiti, sai dai aka kira yayana aka zo aka tafi da ni aka tafi police station. To shi ma yayana yana kai ni suka tafi da ni can na kwana kwana na biyu a cell. Muka yi musasanta da su, ina da ɗan gas cooker su waye ɗan kayan kicin da abubuwan da ya rage, suka ce ba za su karɓa ba. Su kawai a tura kotu. To shi ma ana turawa kotun nan alƙali ya ce a tafi gidan yari.
Kai. In ta faɗo ɗan uwanka musulmi sai ka ji abun ba daɗi sosai.
Na san duk wanda yake kallon wannan shiri namu yau dole zai tausaya kuma zai jinjina. Ɗazu na tambaye ki kamar nawa ake binki a yanzu wanda baki biya ba. Kuma na san da yawa daga cikin masu kallon mu za a iya samun wanda suka tausaya miki kuma suke ƙoƙarin tausayawa. Ban taɓa yi ba, amma dai zan baki dama a cikin wannan shirin. Kina neman taimakon al'umma?
Kwarai da gaske, ina matuƙar neman taimako daga al'umma.
Ni gaskiya na ji matuƙar tausayinta, magana ta domin Allah, kuma na Allah ba sa ƙarewa, sannan bashi kuma masifa ne. Babban abin da ya tsorata ni daga magana ta shine Allah ya jarabce ta da kasuwanci, kuma ta riƙe kuɗi, kuma ta juya kuɗi, kuma ta yi mu'amala da kuɗi, kuma yanzu kuma Allah ya zo ya jarabce ta da babu, kuma babu nan sai ta zo ma da matsalar da kama a ce haƙƙin wasu. So dole ne ka tausaya wa mutum. Ina ga zan baki dama ki nemi alfarma al'ummar musulmi, kuma ki nemi taimakon su, sannan ki faɗi account number ki da kanki. Duk wanda yake da niyyar taimaka mata, no matter how it is amount ɗin da Allah ya hore ma, ku taimaka mata ta fita daga cikin halin da take ciki. A halin da take ciki yanzu ana bin ta bashi naira miliyan 20. Ba ta da su, ba ta da kadarar da za ta biya, ta sai da komai nata, kuma tana cikin halin tashin hankali. A baya 'yar kasuwa ce wadda ta shahara a nan da shekara 3 baya da ta wuce, 'yar kasuwa ce wadda ta shahara wanda mutanen da suke jihar Katsina sun santa kuma sun san me ya faru da ita. Dole ne mu tausaya mata. Kuma ku sani wannan shiri da muke kawowa, muna kawo shi ne don mu riƙa warware matsaloli na rayuwa al'umma tun daga zamantakewa da kuma wasu abubuwa makamantan haka. Duk wanda kuka ga mun kawo a wannan shiri sai mun yi bincike, mun tabbatar da abin da yake faɗa ba ƙarya ba ne ba, domin ya zama da cewa an samu labari ingantacce. Ina ga zan baki dama ki yi magana da masu kallon mu, ki faɗi ƙoƙon baranki, kuma tabbas na san mutane za su tausaya miki. Kuma in Allah ya yarda alfarmar wannan wata da muke ciki na Ramadan, duk da ba Ramadan za mu sa interview ɗinki ba, in Allah ya yarda alfarma Annabi Muhammadu Rasulullahi sanadiyyar wannan shiri za ki samu abin da za ki biya 'yan uwa da abokan arziki kuɗin su ma kuma wanda suke binki, ku yi haƙuri, domin kin san wanda ya baka kuɗi a dunƙule babba abin da yake tsorata su su ji an ce za a ciccira musu duk wata duk kaza duk kaza, shikenan kuɗi ya lalace. Mutane da dama wannan kisa-kisan na faruwa da yawa a kotu, kiga da an je shikenan sai kiga kuɗi ya lalace. So su ma dai Allah ya saka musu da alkhairi, kuma a ci gaba da haƙuri. Sannan wanda suke bin ki yanzu haka, ina roƙon mata alfarma, wallahi tana cikin damuwa sosai sosai. Allah Ubangiji ya baki iko yadda za ki biya su, Allah ya hore miki. So ina ka ba su dama ta yi magana da masu kallon mu da kanta, ta roƙi alfarma, kuma ki faɗa musu account number ki yadda za su iya taimaka miki directly.
To farko ina ƙara ba ma kwastomomi na haƙuri, wanda ta sanadiyyar su ne tattaki na cire duk wani kunya da mace za ta ji ta irin ta zo social media ta kamar irin ta tona sirrin kanta ne. Amma na aje waɗannan abubuwan ba don komi ba, saboda ni ina tsoron in ga na mutu da haƙƙin wani a kaina.
Gaskiya ne.
Wannan dalilin ya sanya na yi wannan tattakin don in ba da tarihin rayuwata da ƙalubalen da na fuskanta kan abin da ya shafi kasuwanci. Na san mutane da yawa waɗanda suka yi kasuwanci da ni, mun yi kasuwa kuma mun ji daɗi. Mun samu alkhairi lokacin da muka yi. Daga baya jarabawa ta zo ta gitta, wanda wasu ta sanadiyyata na san sun shiga matsaloli da yawa. Har suna ganin ma na gudu, ban san in ba su haƙƙinsu. Wallahi ba haka ba ne ba. Kullum haƙƙin mutane da san in ga na sauke wannan haƙƙin, kullum da shi nake kwana nake tashi. Ban da kwanciyar hankali, ban baccin kirki, ban da natsuwa. In zauna ma in natsu ya gagare ni. So ni ina roƙon alfarma ga customers ɗinmu Kai mu police station da wurin hukuma da ina duk ba shine zai zama mu solution ba. Ciwon ya mace na ya mace ne. Wannan abin jarabawa ce kuma kaddara ce ba da san ranmu ba. In har mun san wannan abin zai faru da rayuwarmu, wallahi ba za mu soma ba. So abin nan kaddara ce kuma ina da niyya har cikin raina har ga Allah in ga na sauƙi. To amma an kai limit ɗin da yanzu ban da hanya. Duk abin da nake da shi ya ƙare, ban da wata kadara, ban da wata sana'a ƙwaƙƙwara. Wallahi ko mutum bai samu damar taimako na ba, ina son don Allah a taimaka min da addu'a, saboda bana fatan in ga na mutu da wannan bashin a kaina. Wa'anda kuma Allah ya ba su ikon jin tausayina da taimakona, don Allah ina buƙatar wannan taimakon. Ina son in ga na rabu da wannan bashin. Yanzu haka ko da yaushe cikin bibiyata ake. Ina cikin wani hali. Ina cikin wani hali, ban da natsuwa, ban da kwanciyar hankali. Kullum a tsorace nake. Ina roƙon al'umman musulmi don Allah da su taimaka mani. Su taimaka mani, ina son in samu jarin da zan zo in ci gaba da kasuwa. Da duk abin da Allah ya hore, ko mun ƙanƙanta shi, ina son in ga na samu. Na rufa ma kaina asiri, na rabu da wannan bashin da ke kaina. Don Allah ina son ku tausaya min, ku taimaka mani. Ina son in ga na samu, na rabu da wannan bashin. Ba ni da komai, komai ya ƙare mani. Ban da wata kadara wadda muke bi kuɗi. Ni ƙarama ce cikin waɗanda suke binta kuɗi. Sama da miliyoyin kuɗi ne, kusan miliyan 800. Har yanzu ba a samu kwatan-kwatan abin da ake binta daga gare ta ba. Ta ya za mu yi mu samu? Shi ya sanya duk waɗanda suke, ban san wani irin bayani zan yi ma waɗanda ke bi na bashi ba, ban san ya zan masa bayani ba. Ni suka sani da haƙoƙinsu. Don Allah ina son ku tausaya mani. Na nemi taimako wurare da dama, na nema, na yi iyaka ƙoƙarina domin in ga na samu wannan, in ga na samu hanyar da zan bi in ga na warware da mutane, amma ban samu ba.
Allah sarki, ban sani ba, kamar yadda na faɗa miki, za ki iya faɗan wani account number ki haka, wanda duk wanda ya je na so zai iya taimaka miki, zai iya samun ki direct. Ina ga ki kalli masu kallon mu ki faɗi account number ki da full name ɗinki da kuma lambar waya da za a iya magana da ke.
Lambar da za a iya samu na 070 35 39 65 25. Account number ɗina 60 46 03 34 80, Keystone, Zainab Abubakar 'Yar'aduwa. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya ku da gidan aljanna. Na gode.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani muna tattaunawa ne da Zainab Abubakar 'Yar'aduwa daga jihar Katsina, wadda aka fi sani da Antizi Fashion Gallery daga jihar Katsina, kuma wadda ta gamu da za a iya cewa kamar jarrabawa ta rayuwa ta ɓangarori da dama, ɓangaren auratayya, ɓangaren kasuwanci da dai sauransu. Na zaɓi na bata dama ne a cikin wannan shiri ba don kuma saboda akwai wanda in ka ji cikin tashin hankalin da yake ciki, wallahi dole ka tausaya mai. Kuma na riga na san akwai mutane ɗaiɗaiku masu tausayi, masu jin ƙai, tunda akwai wadda muka yi hira da ita a nan, wata 'yar Gombe wadda take cikin tsananin damuwa, kuma alhamdulillah sanadiyar wannan shiri ta samu tallafi, ta samu taimako daga ke jihar Gombe, wanda kuma gwamnati ta shiga cikin al'amarinta. Muna fata Allah Ubangiji ya sa wannan baiwar Allah ita ma mutane wanda suke tausayi, humanitarians wanda suke tausayin mutane, su duba cikin kes ɗinta. That is why na ce ta faɗi lambar waya, wanda yake so ya kira ta sai ya bincike ya tabbatar da ingancin abin da ta faɗa, kamar yadda mu ma muka tabbatar kafin mu ba ta dama, ta inda zai iya taimaka mata sai ya taimaka mata. Da haka nake so in karkare wannan shiri namu, amma da ƙarshe ina son in samu wata kalma daga gare ki. A duk wannan abin da ya faru da wannan jarrabawa da kika samu, menene abu ɗaya zuwa biyu zuwa uku wanda kika yi darasi, Kika koya wanda ko yanzu wani ya baki kuɗinsa ba za ki sake aikatawa ba?
Wannan jarabawar da na shiga ta koya min darussa, zan iya cewa darussa da yawa. Na ɗaya shine darasi na farko da wannan abin ya koya min, idan Allah ya sanya ka samu ɗaukaka, kada ka bayyana samunka. Ka yi ƙoƙari ka yi highlighting ɗin rayuwarka ta yadda mutane ba za su gane ba, saboda wani lokacin baki ma shi kanshi masifa ne. Sannan kuma darasi na biyu shine ka yi ƙoƙari ka san mutanen da kake mu'amala da su, domin majority waɗanda ka taimaka, waɗanda suka san sirrinka, su ne mutane na farko da suke fara kassara maka rayuwa. Sannan darasi na uku shine duk wadda za ta yi kasuwanci, ni a shawarata ni a yanzu ba zan iya zuwa in karɓi kayan wani ba tare da kuɗi ba. Ɗaya kenan. Sannan ba zan iya ɗaukar ansa kuɗin wani in saka su a cikin business ɗina kamar irin wannan wanda muka yi. Za ka zo ka karɓi kuɗin mutum, ka te ka tura ma wata, ta je can ta juya kuɗin, juya su za ta yi ma, kayan za ta kawo maku Allah masani, tun daga shi irin wannan matsalar muka zo muka shiga. Kuɗi ba naka ba, yau da a ce wannan kuɗin nawa ne ni kaɗai halak malak, ba ma zan zo ina neman taimako ba, saboda zan ɗauki wannan asarai. To amma wannan kuɗi ya zo ya haɗa majority kuɗin nan gaba ɗaya na mutane ne. Idan kai ka iya haƙuri da abin da asarar da kai, wani ba zai iya haƙuri ba. Su ma kuma wasan su ma wasu suka ba su kuɗinsu. So idan za ka yi business, ka yi business ɗinka kai ɗaya. Idan kai asara, idan ka fuskanci asara, to kai asara. Duk da dai ba za ka iya kasuwanci ba ka jingina da wani ba. Amma dai mu yi taka tsantsan da waɗanda za mu yi kasuwanci da su, mu samu masu riƙon amana kuma waɗanda muka san su, muka san ingancin inda suke rayuwa. To wannan shine shawarar da zan ba da. Sannan kuma mu yana ɗaya daga cikin jarabawar da mu mata muke fuskanta, musamman ɓangaren zamantakewa aure. Ke mace kike ƙarƙashin namiji, yanda aka yi da ke haka za ki bi, ko ba ki ƙarƙashin mijinki, shi ya sanya mu jarabawanmu da ƙalubalenmu ya fi yawa fiye da maza. Saboda ke duk yadda zaki kina under control ɗin mijinki ne ko ƴan uwanki. Ba wani abu da zaki yawanci ba tare da ƴan uwanki ko mijinki sun baki dama su ki ba. So wannan yana ɗaya daga cikin rashin supporting ɗin mazanmu da ba mu samu kan inga yana haddasa matsaloli da yawa. Sannan kuma yanzu kamar mi, yanzu da a ce misali mijina ne ya shiga cikin jarabawa dan duk rintsi duk wuya ba zan iya rabuwa da shi ba. Amma su maza suna da yawancinsu suna, tunda ba za a ce duka ba.
Zainab, ban gane me kike so ki faɗa nan ba.
Wannan gaskiya ne.
Na'am, kina so ki ce maza ba su da juriya, ba su da kamar juriya idan har matansu sun shiga cikin matsala ko
Haka ma ne. Haka ma ne. Haka ma ne. Yanzu kamar ni hakan ya faru da ni.
Na'am.
Ba wai ina yi ba ne don akwai abubuwa da yawa da na yi highlighting ɗinsu game da zamantakewa aure ta, wanda inda na samu supporting ɗin mijina kuma da ya taimaka mani, saboda bai rasa hanyoyi na taimako da zai iya taimako na da su akan hali da jarabawa da na shiga.
Na'am.
Sannan na yi mashi duk iya soyayya da taimakon da kowace mace za ta yi ma mijinta sadda ina da shi. Akwai abubuwa da nauyiyyuka da responsibilities ɗin da duk na ɗauke mashi matsayina na matar shi. Amma da na zo na shiga wannan jarabawai, zan iya cewa ma abubuwan da ya ringa yi man yana yi ne saboda kada duniya ta zage shi. Tunda duk wani wuri da ya kamata a ce shi ya shiga gaba ya yi tsayen daka a matsayina na wadda na rufa mashi asiri sanda nake da shi. So ya kamata a ce ni ma wannan asirin nawa ya rufa man shi. So amma ƙarshe dama muna samun crisis kafin ma in zo in yi kuɗin, kuma da na zo na yi kuɗin aka zo aka samu da aka zo aka shiga jarabawan nan shi ma still haka. So zan iya ce maka ba wai wannan kamawa ta in hiɗi wannan magana, ba wai shi ne ma da kanshi ya ce je kina sake ki ba. Ni ce na nemi hakan.
Ke kika nemi ku rabu?
Ni na nemi rabuwar da kaina.
To saboda me yasa?
Kuma ya aka yi kuka rabu?
Saboda kawai na fuskanci cewa zamanmu akwai cutarwa a wannan lokacin. Duk wani haƙƙi da ya dace a ce ya ɗauka da matakin da ya kamata a ce ya ɗauka a cikin matsalan nan da na shiga, bai ɗaukan min ba. Ya banni da nauyiyyuka da sauransu. Matsaloli daga waccan sai wannan. Sannan a lokacin da na shiga matsala sai ya ringa nuna min ma cewa yanzu dole ma in yi haƙuri da shi. Saboda in ma na rabu da shi, ni ce zan shiga matsala, ni zan shiga wahala. Saboda lokacin da na nemi rabuwan ma da shi, nuna min ma yayi idan har zai rabu da ni, to zai je duk inda ya je ya yi garanto ya shuwati, zai je ya janye hannun shi a waɗannan wuraren. Na ce mashi na amince. Kaga kau duk macen da take ciki irin girman matsalar da take ciki irin tawa, ana neman ki wanted. Gidan kuma ba ki iya zama. Ba ki bari ma yanzu rabon da in ce maka an yi sabga ta family dangi na kusa shekara 3. Ko mutuwa aka yi ban zuwa.
Saboda me?
Saboda bibiya ta ake. Nema na ake yi. Duk irin waɗannan wuraren ina ji ina gani na haƙura da su. Ban zuwansu, ban shiga cikin taro, ban shiga cikin mutane.
To amma yanzu gashi kin yi interview, kin shirya tunkarar waɗanda suke biyan ki kuɗi ne ko kuma yaya?
Ina ɓoye. Na shirya. Ai daga sanda ya ɗauki takarda ya bani, daga sannan na ƙara rungumar cewa na anshi ƙaddara ta hannu biyu. Kuma daga sadda muka rabu abubuwa sun man sauƙi sosai.
Na'am.
Kaga yanzu da ya zo ya bani takarda, duk wanda ya tunkare shi yana nema na sai ya ce ya sake ni, a je can a neme ni, ya rabu da ƙaya da sauransu. Kuma a lokacin wasu daga cikin 'yan uwan shi ba su san wace irin rayuwa muke yi ta zaman aure da ni da shi ba, ba su san me nike ma mijina ba, tunda ba zan ce duka ba. Wasu ina da good relationship da su sosai, amma wasu daga ciki su suka ringa ma ce mashi ya ma sake ni. Na ɗora mashi bala'i, na sa ɗan uwansu cikin bala'i da wahala da waye, na sanya shi cikin fitintunu. Ba su san meye tsakanin, ba san sirrin da ke tsakanin zamantakewa auren mu a wannan lokacin ba. Amma su suka ringa encouraging ɗin shi, suna mara mashi baya akan ya rabu da ni. So don haka lokacin abubuwa da dama akwai abin da ba ma zai iya hiɗuwa ba a nan. Shi ya sani don ba kowace mace ce za ta ɗauki wannan abin ba. Sannan kuma da matsalar da na samu iyaye. Ina ƙara jan hankali ga iyaye. Saboda yawanci wulaƙantuwa da mata suke yi a gidan aure, hada laifin iyayenmu.
Na'am.
Idan mace ta zo da matsalar mijinta ko miji ya kawo ƙorafi kan matar shi, kamata ya aji duka ɓangarorin. Wa ke da matsala, duk wanda ke da matsala a bashi. Yanzu ka gani kamar ɓangare na, idan ni ban ma cika kai mijina ƙara ba, amma shi ƙyas yake jira zai je kai ƙara. Kuma ka san yawanci duk wanda ya fara kai ƙara an yi ɗauka shi mai gaskiya.
Na'am.
So da na yi ƙoƙarin in yi bayani sai a ce ki ma mijinki biyayya, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ba ma za a ji menene ya farun ba. So wannan yake ba maza lasisin sun san baki da wani madafa. Lokacin da na yi ƙoƙarin in haƙura da auren, ‘yan uwana abin da suka ringa gani, in kin kashe auren nan sai kin fuskanci matsalar da tafi wannan. Ina za ki je? Wa zai ɗauki nauyinki? Gidan nan gidan ku dai bai zaunuwa. Waye waye shi ma a lokacin gorin da ya ringa min kenan. In na rabu da ke wa zai ma aure ki cikin wannan bala'in? So ni bai ma san cewa ba gabaki ɗaya auren ma ya fita raina. Dan ni abin da na sa ma rai aure har abada kuma shi kenan. Ni ba ni da wani buri da ya wuce yanzu in ga na warware wannan bashin da wannan matsalar da ke kaina, in samu ‘yanci kamar yadda kowace mace za ta samu ‘yanci ta yi rayuwa, ta yi kasuwancinta, ta yi hidimominta na rayuwa, sannan in tsaya ma tarbiyyar ‘ya'yana in kula da su. Shi ne babban burina yanzu da ya rage ma. So abin da ya ringa magana kenan, na ce duk waɗannan abubuwan na ji na shanye da sauransu.
Allahu Akbar.
So maza suna da akwai abubuwan da kawai ba za su faɗi ba ne ba a nan. Shi kenan.
Ni gaskiya abin da ya sa ba zan interview mu da ke yau ba interview ce da za ki faɗa ina faɗa ba, saboda duk kin kashe mun jiki, na tausaya miki matuƙa wallahi sosai sosai. Amma dai kin san ni na kasa ganewa, kullum na zauna ina tunani.
Mata su ce maza, maza su ce mata. An kasa samun irin yadda za a tsaya a tsakiya kowa ya gane waye mai laifi ko me ke jawo laifin. Kin san komai yana faruwa ne da sila, ko ba haka ba ne ba? Tunda Allah ya riga ya ɗan adam ya yi shi da tunani kala kala. Wani abun za ki ga ɗan saɓani ne kaɗan bai taka kara ya karya ba sai ya haifar da matsala wadda za ta zama kuma a kanta za a miƙe a ta ginuwa har ya zama na cewa rabuwa ta zo. Kin gane ko? So directly dole ne za ku ɗora maza laifi saboda su ne dai ba a yi Allah bai na uku ba, inda kamar an ce mace namiji sai kuma Allah ya yi wani halittar daban. So da kin ga za a zama ana ɗan zama so confused. So shi yasa za ki ga shi namiji ya ce kai mata mata ka rabu da su.
Ai
Kuma an tashi sai ki ji ana cewa namiji ai ba ɗan goyo ba ne ba, ɗan kunama, ɗan kaza.
amma akwai kuma wa'anda za ka ga sun yabi mazajensu.
A'a, ai ba yabo ne ba sa yi ba. Ai ko ke ma a baya da za ai kin yabe shi kuma kin faɗi alherinsa, ko ba haka ba ne?
To, haka ne.
Ai da ba wai an ce ba a yaban ba ne ba, kawai dai ni wannan kalmar ne inda ana cewa namiji namiji ai namiji ba ɗan goyo ba ne ba, namiji ɗan kunama, duk wanda ta ɗauki miji uba ta mutu marainiya, wane ne haddasa wani rijali ne ko rijilu ko menene.
Gaskiya haka ne.
To Allah Ubangiji dai ya riƙa kawo mana sauƙi da mafita a cikin zamantakewar rayuwa, kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da tsare mutuncin mai mutunci, sannan Allah Ubangiji ya ci gaba da buɗa waɗanda suke kasuwanci, Allah ya ci gaba da tsare shiga fitintunu.
To amin ya rabbi.
Amma gaskiya ni ma ina ba da shawara waɗanda suke kasuwanci mu haƙura da neman karɓar kuɗin wani da sunan za mu yi expanding ɗin kasuwancinmu. Mu yi haƙuri da naira 5, naira 10 mu ci gaba da like akwai wani ma mentality da duka 'yan kasuwa suke, ban san ba ko kin yi experience ɗin ko ke kin yi. Kana kasuwanci kana da jarin miliyan 1, da ka ɗan yi abu ka ɗan yi harka ka samu ribar 100,000 ko 100, sai ka je ka siyi, in mata ne sai su siyi gwal, ko kuma mutum ya je ya siyi fili. Kin gane? Like mutum sai ya je ya siyi ko fili ko gwal ko wani abu dai misali, maimakon ka ƙara kuɗin a cikin kasuwancin naka, wai sai ka tafi neman aron kuɗin wani, kuma wai riba wai sai ka riƙa ɗaukewa kana siyan wani dinƙararren abu kana ajiyewa, wai sai a riƙa ce ma, wai sai ki ji ana cewa kai ai gwal tashi yake yi, za ka sa.
Ka yi business. Gaskiya. Eh, gaskiya muna da wannan matsala. Ai baka san wani abu ba.
To ai in ka sa kuɗin a ciki shi ne da mutanen gari za su ga business ɗin na kumbura yana girma saboda kana ƙara.
Babban matsalar mu mata, babban matsalar mu mata da muke fuskanta shine ita mace bata da wani buri na ta yi kasuwa, ta sa babban leshi, ta sa gwal ita ma a ga ta sa.
Na'am.
To shi yasa za ka ga yawanci business ɗin mace bai cika kaiwa wani dogon zango ba. Saboda 'yan ribar da za ki samu maimakon ki juya ta ta ƙara haɓaka, kin te kin sayi ƙila ma. To duk dai muna da irin wannan burirrikan, amma yanzu ni kaina abin da na experience yanzu a ce zan ci gaba da kasuwanci.
Yanzu ba ki in kika samu kuɗi ba ki ɗinka gwal ɗin nan ɗan 100,000 500 ba kenan.
Kai. Kai gaskiya ina.
Amma like lokacin da kina cikin harka dumu-dumu ka'in da na'in, kin taɓa siyan irin kamar lace na nawa kike sawa a lokacin da kike hajiya ziɗin anti ziɗin da gaske? Ba kya sa leshi sai na kamar nawa?
Ai gaskiya na yi wanka.
Eh, amma ba kya sa leshi sai eh.
Dan ni da yake mutum ce ina bala'in son gayu da kwalliya.
Na'am.
Shi yasa me yake da suna wa'anda muke kes da su har yanzu mamaki suke yi. Su ga har yanzu dai irin gani suke ma kamar irin ban cikin tashin hankali. Irin duk lokacin da za a gani dai tsaf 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 ba cikin wata mummunar shiga ko wata mummunar ba su san irin dai kai kaɗai ka san halin da kake ciki kawai.
Na'am. Yan dubaru ba ne. Eh, amma a lokacin kina leshi ƙarami kamar na nawa kike siya a wannan lokacin? Ɗan dubu nawa ko miliyan nawa?
Gaskiya a lokacin na sanya lace 300, 400, duk na sanya irin waɗannan laces ɗin gaskiya a lokacin. Ƙaramin lace dai 80,000, 100,000 a wannan lokacin.
A wannan lokacin. Amma yanzu fa, yanzu kuma ko ɗan ɗan
Kai. A yanzu babu su duka ma an siyar.
To Allah, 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 Allah ya ƙara buɗe miki.
Komi ya ƙare.
Allah ya dawo miki da jin daɗi da walwala da farin ciki, kuma Allah ya baki ikon saka lace ɗin naira 500,000.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Amin.
Kin san idan Allah ya tashi miki daɗafi yanzu sai Allah ya baki kashe mu raba. Sai Allah ya kawo miki irin mijin nan mai arziki wanda matarsa ta mutu.
Haka ne.
Baki da tashin hankali ba komai. Sai ki shiga ki kula mai da 'ya'yansa, in business ɗin ne ma ya kai ki Dubai ki riƙa harkokin ki, ki ji daɗi ki samu nutsuwa da kwanciyar hankali. So muna miki addu'a albarkacin watan Ramadan.
Allah ya baki miji nagari. Ba za mu ce ba za ki aure ba, fushi ne da ɓacin rai da kuma jaraba ta Ubangiji ya sa in mace ta ji uƙuba sai ta riƙa cewa ita ba za ta sake yin aure ba. Inda wannan kalmar na amfani da duk wadda ta haihu za ta ce ba ta sake haihuwa ba. Amma kin ga hakan baya yiwuwa, kuma za a ci gaba da rayuwa. Saboda haka insha Allah za ki samu sauƙin rayuwa.
To Allah ya amsa mana.
Kamar yadda kike cikin nutsuwa, kike magana, kike tafiya, kike komai, to in Allah ya yarda waɗanda suke bin ki bashi za su tabbatar da cewa kina sane da su. Amma yanzu misali a waɗanda suke bin ki bashi, ina son ko da ba za ki faɗi sunan mutum uku ba, saboda na san za su gani, za su ji, za su tabbatar da cewa kina tare da su. Kamar wani mutane ne a ciki mutum uku wanda kika fi kwana da su kike tashi saboda girman kuɗinsu da kuma mu'amalar yadda aka yi da haƙurin da suka yi? Ina son wadda za ki iya faɗan sunanta ki faɗi sunanta, wadda ba za ki iya ba, wadda ba za ki iya ba ki jinjina musu, ki kuma amfani da wannan damar ki ƙara ba su haƙuri, su tabbatar da cewa wallahi kina sane.
Akwai ai zan ma iya faɗin sunansu. Waɗanda nake son in yi ma godiya, na ji daɗin da aka ban wannan damar.
Na'am.
Akwai Shema'u Ɗaha, maman Aliyu kenan.
Na'am. Na'am.
Ta fi kowa kuɗi hannuna.
Kamar ya kai miliyan nawa?
Gaskiya kuɗinta ya kusa kai miliyan 8 a hannuna yanzu.
Na'am.
Amma wallahi abin da ta buɗi baki take ce man, ba zan taɓa iya kai ki police station ba.
Ita duk wannan dambaruwar da ake da komai bata ko police station bata kai ki ba.
Wallahi, wallahi. Ko police station, kuma har rufe ta an yi har a Katsina, amma bata taɓa sawa an kama ni ba.
Ita ma kuɗin ɗorin ɗosuno ne kenan.
Ih, ita ma ɗolin ɗolin ne. So ta shiga matsaloli da yawa, amma bata taɓa hidin sunana aka kama ni ba.
Allahu akbar.
Kullum sai ta ce, "Anti Zee, na san wahalar da kike sha." Akwai lokacin da aka yi irin abubuwan nan na crypto na menene da sauransu, ita ta ringa turo man, ta ce ana ɗan samun kuɗi.
Na'am.
Ki ringa yi, kin ringa ɗan ragewa.
Eh, dan mining ɗin nan ke ma ki ɗan riƙa ɗan daddannawa.
Ih, to lokacin ban ma da waya, na saida ta.
Mm.
Na ce mata ban da waya. Lokacin kuma ma ƙwaƙwalwa ta ba ma za ta iya yin waɗannan abubuwan ba. Na ce mata wallahi ba ni iya yi.
Mm.
Ta ce ki dage ki, Anti Zee, kar ki zauna ki ringa. Na ce ta yaya zan yi in yi sana'a?
Mm.
Sannan ƙalubalen da ma na zo na fuskanta a wurin kasuwancin, kaga dai na ɗaya na daɗa layina. Chatin kaɗai nake da shi, ko an kira ni ba a samu na. So wani ko yayi niyyar sayan kaya wuri na bai ma sayi.
Mm.
Da sauransu. Tun da sanadiyyar haka akwai wata da ta sai kaya wurina, sai kuma na zo ban lafiya ban jin daɗi.
Mm.
Da na zo ban lafiya ban jin daɗi ɗin nan, sai ta kira wayata bata samu ba. Wadda ta yi sanadiyyar haɗa ni da ita sai kawai ta tura mata, ta ce mata ai tana ta kira na, na ki ɗaukar waya. Kawai matan nan sai ce mata ta yi, ai wannan madamfariya ce. Ta saba sata kuɗin mutane.
Wayyo. Mm.
Meye meye da sauransu. Da ta yi man magana a online, data ta kunna, sai ban yi respond ba. Wallahi in gaya maka, kawai sai ta ɗauko hotuna na ta yaɗa su media da namba ta, ta ce ai sharing ɗina. Ka san nawa ne kuɗin?
A'a.
20,000. Kansa aka yaɗa hotona, aka ringa ce mai ‘yan damfara ce ni. Ai sharing ɗin hotuna na group group. Ni ‘yar damfara ce, ina cin kuɗin mutane. Wannan abin lokacin da mamana aka tura mata wannan hoton, har rashin lafiya mamana sai da ta yi.
Allahu akbar.
Wannan abin ya tsaya min har cewa ne zan ɗauki mataki akan abin. Mamana ta hana, ta ce in batta da Allah. Kuma matan na maida mata 20,000 ɗinta. Ita kanta da ta gaya ma waccan ɗin, waccan ɗin ta yaɗa hotona. Sai da ita wannan da na maida mata 20,000 ɗin ta ban haƙuri, tana nema na yafiya. Na ce ke da kika sanadi aka yi man, na yafe maki, amma ita ba zan taɓa yafe mata ba abin da ta yi man.
Mm.
Sannan akwai Zainab Abdullahi, ita ma tana bi na kuɗi sun kai miliyan 2.
Mm.
Har yanzu bata taɓa kai ni police station ba. Ce ba ta ita ma ta shiga hali har sal an rufe ta kusan so nawa. Amma wallahi bata taɓa kai ni ƙara ba. Kai in ma na taɓo ta ne mata magana ma, sai ta ce man ba komai anti, jarabawa ce, mi ta addu'a. Sai ma ta fi ni ma yi man addu'a. Duk halin da ke ciki ina sana, Allah ya yi maki. In kika warware na san za ki ba mu.
Mm.
So gaskiya ina gode mata sosai sosai waɗannan mutum biyan.
Na'am.
Ba abin da zan ce masu sai yadda suka yi man addu'a da haƙuri da juriya da suka yi da kawaicin da suka yi man. Su ma Allah ya fitar da su daga halin da suke ciki.
Amin dan ya Rasulullahi.
Kuma Allah ya bani ikon, dan gaskiya suna gaba-gaba.
Wanda yau in Allah ya sanya na samu fatahi, suna gaba-gaba da zan ɗauki wani abu in basu. Sannan akwai Hajiya Sa'adatu Abba, ita ma 'yar Katsina ce. Ita ma haka, bata taɓa ɗauka na ta kai ni wurin hukuma ko wani abu ba. Duk dai sadda aka yi ta za ta kira ni ta ce, "Anti Zee, yanzu muka dawo wuri kaza. Dan Allah Anti Zee, in dai Allah ya hore, ki dai tuna da ni, wallahi ban iya kai ki wurin hukuma." Ita ma za ta ce min haka. So waɗannan mutum ukun suna cikin raina sosai gaskiya. Ba su taɓa kai ni hukuma, ba su taɓa gaya man wata magana ko zagi ko cin mutunci ko kai ƙara wani wuri. Ban taɓa jin sanyi ba gaskiya. So yadda suka yi man su ma Allah ya warware masa halin da suke ciki ya kuma ba mu mafita ga baki ɗaya.
Amin dan ya Rasulullahi. Amin dan ya Rasulullahi. To alhamdulillah, masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Zainab Abubakar 'Yar'adua daga jihar Katsina, inda ta gaya mana ƙalubale da ta samu, wanda na san duk wanda yake kallon wannan shirin tabbas zai tausaya mata. Kuma alhamdulillah, duk wanda ke da niyyar taimaka mata, gashi nan ta faɗa account number ta da lambar wayarta, ko da jari ko da wani abu don ta rage wannan bashin. Abin ya taɓa ni sosai wallahi, sosai sosai. Allah Ubangiji ya yi miki.
Amin ya Rabbi.
Allah ya yi miki, kuma Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin. Amin.
Kuma insha Allah ko daga ɓangaren mu duk abin da ya samu, ko kuma wasu wanda suka kira mu suka ji suna da niyyar taimakon ki, in Allah ya yarda za mu neme ki mu haɗa ki da su insha Allah.
Allah ya amsa.
Da haka muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mm.